أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. يومنا رانا Lahadi, 2 ga watan Zulƙada, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin garin Makka komawa garin Madina, wanda ya daidai da 19 ga wata na Abril shekara ta 2026 almiladi. Tafiyar makamin da muka saba na darasi da muke tsakanin magrib da isha'i a cikin littafin Usulus Sunna na Libin Abi Zamanai, Muhammad bin Abdullah bin Zamanai, wanda ɗaya ne daga cikin littattafai da suka shahara a harka ta aƙida tauhidi, wanda littattafai masu suna muka ce Usulus Sunna suna da yawa, suna da yawa, amma wanda suka yi shaharar dama wa'annan su ne guda uku zuwa huɗu. Amma littafin Usulus Sunna, duk da kai littafin Usulus Sunna, to a harkar tauhidi ce. Na farko akwai Usulus Sunna na Imam Ahmad bin Hanbal, wanda littafi ne a cikin littafin aƙida wanda ya fi shahara, domin shi a cikin shi ijaz ne, yujiz maza aqida ahli sunna, shi taƙaitawa ce, talkhisi ne, dan ƙaramin littafi ne. Na biyu akwai Usulus Sunna na al-Imam al-Humaidi, shine Abdullah bin Zubair, shi kuma na malamin Imam Bukhari ne. Shi ma yana da littafi da ake mishi menene? Usulus Sunna. Amma dukansu ba su kai ba wannan girma. Akwai Usulus Sunna na Ibn Abi Asim, wanda shi kuma littafi ne wanda yake kawo nusus da asar akan me na masalikin mai aqida. Sannan ga wannan da ke hannunmu, Usulus Sunna na Ibn Abi Zaman, sai dai shi wanda ya yi su tafsiri, ya yi faɗaɗa mai bayani. Kowanne kuma sun shi Usulus Sunna, sai dai ta ya za a gane shi? Sai ka yi idafa kin shiga malamin, ka ce Usulus Sunna Limamu Ahmad bin Hanbal, ko Usulus Sunna na Imamu Al-Humaidi, ko Usulus Sunna na Abi Zamanain, ko Usulus Sunna na Imam Ibn Abi Asim. Akan darasinmu na takwas da ya gabata, mun yi bayani ne akan yin imani bi annal jannata wan nar qad khuliqata, tana an yi me? An halicce su. Yau kuma a zaman mu na tara za mu tashi akan babun fil imani bi annal jannata wan nar la yafniyani. Babu wannan babi ne da zai mana bai akan ce imani da cewa lalle aljanna da wuta la yafniyani, ba sa karewa, ba sa gushewa. Gidanka wata rana ya rushe, duniyar nan za ta kare, Allah ta kullu man alaiha fanin, amma aljanna da wuta su la yafniyani, ba sa gushewa. Qala Muhammad, ai da mun ci muku da sai ya ka maka magana ahli sunna, ya ka maka kitab, ya ka maka sunna, sai ka maka aqwal mi ulama. Wa Ahlus sunnati yu'minuna bi anna aljannata wan nara la yafniyan wa la yamutu ahaduha. Cewar Ahlus sunna sun yi imani, sun yarda, sun gaskata cewar aljanna da wuta ba sa gushewa, kuma mutanen cikinsu ba sa mutuwa. Mun yi imani da kan an shiga aljanna ba a mutuwa, a wuta ma ba me sun malaye mutu fiya, ba mutuwa ba. Wa qala azza wa jal, ma da zai warka maka ayoyi. Allah ta wa inna ad-daral akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Allah ta lalle rayuwar lahira Ita ce gida na rayuwa na haƙiƙa. Rayuwar duniya ba ta haƙiƙa ba ce, bakin ta kai 60, 70, a barka ma 100, 130, mu yanzu dai ƙarshe da 130 ko da 40. To amma gidan da za a yi rayuwa na dindindin shine menene? Ita ce lahira. Cewa law kanu ya'lamun, ina ma tana da sani, ina ma mutane kasu da duniya su kama gidan da za a rayu na dindindin. Kana gani wa muka ce zaman kabari ma ana shekara dubunnai, kabari ma kaɗaiwa ba lahira ba. Kabari sai a shekara yin dubu nawa Allah kaɗai sani. Tun daga lokacin daga duniya har yanzu Ƙabila da Habila sun yi, ɗiyan annabi Adam nan ko suna kabari, amma da za a ina suke ba ji ba lahira. Wa qala Allah ce wa innal akhirata la hiya darul qarar. Lalle lahira ita ce gidan mai tabbata, gidan za ya tabbata a samu na mana ina ce lahira ce. Haka nan ya faɗi a cikin suratul Nahl ya ce ma indakum yanfadu wa ma indallahi ba ma mausuli, ay kullu ma indakum, duk abin da ke wajen ku, duk abin da ka sani, yanfad yana gushewa, amma wa ma indallahi ba, amma abin da yake wajen Allah shi wannan wanzazze ne, baya ne bai karewa kuma bai gushewa. Haka nan ya faɗi mana a cikin suratul Dukhan ya ce la yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum maza azabal jahim. La yadhuquna fiha, ba sa ɗanɗana suwa ne ‘yan aljanna, fiha a cikin ina aljanna, ba sa ɗanɗana mai almauta, babu wata mutuwa, illa almautata al-ula, sai da waccan mutuwar ta farko da suka yi da aka sa su kabari, ita kaɗai ce mutuwar da za su. Kuma fa wa qawm azabal jahim, Allah karsa azaba ta me ta wutar jahim. Kenan wannan ya gaya mana cewar babu wata mutuwa in an shiga aljanna, an yi an shiga kenan. Wa qala raddan ala al-yahud, Allah ya faɗa yana raddi ga Yahudawa, wa takdhiban lahum, kuma yana ƙaryata su fi qaulihim da suka ce wai me ta suka wasu na Allah ne. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, haka suka ce, wai ta suka lan tamassana an-naru, mu wuta ba za ta taba mu ba, illa ayyaman ma'duda, sai ɗan ranaku. Aka ce musu kwana nawa ne? Suka ce kwana 40. Me yasa? Suka ce a wannan kwana 40 ne suka me suka bautawa dan maraƙi yayin da Annabi Musa ya amso me littafi. Suka ce adadin lahin da muka wa Allah muka bautawa dan maraƙe, adadin zaman mu aina a wuta. Kaga sakarci. Mun fahimta? Sai ta yi sai Allah ya ce kulka ce musu yanzu attakhastum inda Allah ahada, ha yanzu a gurin Allah ne kuka amshi wani alƙawali da cewa falan yukhlifa Allahu ahadahu, da Allah ya ce ba zai saba alƙawali. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, an bari dai kawai kuna faɗa ne abin da ba ku sani ba kuna jinginawa Allah. Sai Allah ce zo ka ji ka'ida, mu ba ruwanmu da abin da kuka yi kawai. Bala man kasaba sayyi'atan wa hatat bihi khati'atu, mahallin shahidi, duk wanda ya aikata mummunan aiki kuma kurakuran suka kewaye shi. Sai malam ya fasara maka me sayyi'a a nan gurin, cewa maka ha huna ashirku. Kenan suka ce man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata shirka kuma kurakuran suka kewaye shi, to haka Ibn Abbas ya ce kaza da kala Ibn Abbas fa ulaika ashabun nar. Kenan ana Ibn Abbas ya fasara me sayyi'a da mene? Da shirka. Me yasa? Saboda ai mun ce babu laifin da ke sa mutum ya dawoma a wuta sai me? Sai shirka. Duk laifin da kai kana iya shiga aljanna kai ne ka fito, amma banda me? Duk in ka ji khalidina khalidina, to laifin ka mai laifin shirka. To shine sai ta yayi sai ya fassara shi ce wasayyi'atu ha huna ashirku. Kazalika qala Ibn Abbas, haka Ibn Abbas ya fassara me wannan. Sai ta ulaika ashabun nari, wannan su ne wuta. Mahallin shahiri ta maka hum fiha khalidun, su suna madawama a cikin. Wa qala ahlul iman, ma'abota imani sun ce walladina amanu wa amilus salihati Kaga waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, sanudkhiluhum jannatin, ko ana ce za mu sa su ina? Gidan aljanna. Me siffar aljannan? Ta tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta. In an shiga a wuta ko ba a wuta ba, ta khalidina fiha abada, suna madawama a cikin ta ina hal abada. Sai Allah ya ce wa'adallahi haqqan, alƙawarin Allah menene? Gaskiya ne. Waman asdaqu minallahi qila, babu wa yafi Allah gaskiya zance, babu. Sai ka ce ai la asdaqu minallahi qila, babu wanda yafi Allah gaskata ne. Sai Allah ya gaya mana a cikin suratul Fatir cewa qalu alhamdulillah. Ai na ce faɗi wannan magana a baya ta jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir wa qalu alhamdulillah. Kenan wannan aljanna ne. Allah ta maka za a sa su aljanna zama, za su dawwama a cikin aljannar, ana yi musu ado da kayan warwaro, kuma ana sa musu lu'ulu'i, gwalagwale, diamond. Kuma Allah ta arna kayansu ta alhariri ne. To a lokacin da za su ga cewa qalu alhamdulillah, za su ga cewa dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Wani ubangijin cewa allazi azhaba anna alhazan, wanda ya yaye mana bakin ciki. Duniya gidan bakin ciki ce, gidan damuwa ce. To Allah ya yaye mana damuwar mu. Sai ta inna rabbana, suka ce lalle Ubangijinmu la ghafurun, mai gafara ne, shakur, mai godiya. Hallo dai aya ta gaba sai suka fassara suka ce shine allazi ahallana, mal shahidi shine ma mana ahallana ai aqamana, shine wanda ya zamnar da mu, ya mana iqama, ya zamnar da mu a ina? Daral muqamati, gidan zama, aljanna kenan. Daga cikin suna da akwai darul muqama min fadlihi. Allahu akbar. Kaji tawazu na mutanen aljanna, ba sai ba aiki sai ba su aljanna ta suka ah wannan fara Allah ce mun isa. Sun je sun ga gidan aljanna, sun san aikin ka baya baka ita. Sai suka yi ba Allah, suka ce mun gode wa Allah wanda ya sabkar da mu a gidan zama, amma ba aikin mu banta suka yi min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Yace wata wahala ba ta shafa mu aljanna, haka nan wata kasala ko gajiya ba ta shafar mu aljanna. Mun fahimta shi nasab yana ɗaukan ta'ab, shi kuma lugub a aya'u ta'ab kin abin da gajiya take janyowa, wahala da kasala. Mutum in ya gaji za ka shi ne. To a daina babu wannan abu. A duniya da za ka kana mai ka rasa kai kanka me yake maka daɗi ma ka gaji. Allah ce a aljanna babu wannan abu. Allah kai mu gidan nan. Sai ya faɗa dangane ga kafirai ya ce wa qala alladhina kafaru, a nafsu sura ko waɗanda suka kafirce suna ta wa qala walladhina kafaru, amma wanda suka kafirce Allah ta lahum naru jahannam. Ya subhanallah, Allah kare mu. Suna da wutar jahannama, la yuqda alaihim, su ba za a musu ba hukunci, fa yamutu, barantana ma su mutu, fatan mutuwa ma za su. Allah ta wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba, ina ma in koma me kasa, fatan mutuwa za su ta za su ya maliku liyaqda alaina, da Allah ce Ubangiji a kare mu a kashe mu muta. A nan duniya ce za a kashe kace ai baka ara, amma wai yanzu a wuta su suke neman Ubangiji suke kashe. To shine annan ta suke la yuqda alaihi, ba za a hukunta su ba, fa ya mutu, barantana me a kashe su. Shine su can ai da kamar sun mala ya mutu fiya wala, shine ne mai tata ta wala yukhaffafu anhum kenan. Shine kenan la yamutu fiya, su ba za su rayu ba rayuwa ta jin daɗi, su ba za su mutu barantana su huta. To shine nan ayat ta maimaita shi ta baka la yuqda alaihim fa yamutu, kuma haka nan wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba za a sauƙaƙe musu ba, ba za a ragwamta musu ba daga azabarta. Allah ta kazalika najzi kull kafur. Allah sai ka kaida cewa mu duk mai butulci, duk mai kafirci haka muke saka mashi. Kar ku ɗauka ku ne a da Allah ce kazalika, yana so ce maka wannan har kiyama ta nade haka, ba sai mutanen Annabi Muhammad ba, har kiyama ta nade. Allah ce kazalika najzi kull kafur. Wannan mu kaidar mu ce, In a wannan zamanin aka yi haka za mu yi, in a gaba ma za a yi, Allah ta ƙa'idar mutum duk mai kafirci, duk mai budurci, Allah ta haka za mu yi, haka za mu yi da shi. Allah kare mu da wannan. Sai Allah ya ce makisina fihi abada. Aina ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, ta maka mai qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunu. Sai ta maka menene? Wayu ga mahallin shahid shi magana, wa yubashshira almu'minin alladhina ya'maluna salihat. Za a yi wa mu'minai waɗanda suka yi aiki na gari me albishir din? Anna lahum ajran hasana, suna da wani sakamako mai kyau. Me wani sakamako? Aljanna ce. A yau in ba haka ba sakamako a shiga cikin shi a zauna a baka fuwan kai fuwan ka shiga cikin zauna. An faɗi sababin ana nemi musabbab kenan, an waɗi ladan ana ne mahallikin me ita ce mai aljanna. Mun fahimta? Shi yasa ana ce maki fina fihi, bai ce ba fiha, dan da mine kuma kan ajir, amma ba shiga cikin ladan ya zama. Sai ya faɗi ladan yana nufin menene? Sakamakon ladan. Mun fahimta? Da ya fice ladan, abin da ladan zai janyo ne ake magana. Shi yasa ana ce maki fina, za su zauna fihi a cikin ladan, a haɓa a shiga cikin ladan zamana aljanna yake nufi. Sai ce abadan hal abada. Wa qala wa ma hum bi mukhrajin minha, wa ma hum minha bi kharijin bi mukhrajin. Aina cikin suratul Hijr da ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bi salamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha. Shine ƙarshen ayar kenan. Shi ma sai ciro mai mahallin shahidi. Allah ta asalin da innal muttaqina, lalle masu wa Allah taqwa, masu kare dokokin Allah, aina za mu same su? Fi jannatin, suna cikin aljanna, wa uyun, da maremari na me na ruwa. Za a ce musu udkhuluha bi salam, ku shiga aljanna da aminci, kuma amini, kuna amintattu. A lokacin ba a shiga aljanna da ƙeta, a duniya ne. Allah ta wa naza'na ma fi sudurihim min ghill, duk wata hikidu da wata ƙeta Allah ta mun huda ta cikin zukatansu. Za su kasance ikhwana, ƴan uwan juna ne, ai mutaqabilina ala sururi, suna kallon juna akan gadajensu. La yamassuhum fiha nasabun. A aljanna ba a je ba a yi noma ba da tana ka gaji, ba ka je ba gurin aiki ba da tana ka gaji. Allah ta babu gajiya. Kuma Allah ce wa ma hum minha bi mukhrajin, su ba za su fita daga cikin mai gidan aljanna. Allah sa mu gidan nan. Mala ya maka ayoyi, sai kuma me? Sai maganganu cewa qala Muhammad ta maka walau lam yadhkurillahu tabaraka wa ta'ala al-khulud illa fi ayatin wahida lakanat kafiya. Allahu akbar. Allah ta yi malam ta maka malam ai Allah ko da bai ambato ba ayoyi masu yawa akan in an shiga aljanna za a dawwama, kai ko da aya ɗaya ka mana kafiya ta isa liman sharaha Allahu sadrahu lil islam. Amma wannan ba kowa ba ne fahimta ka sai wanda Allah ya buɗe da ƙirjin shi game ga hasken musulunci. Walakin raddada zalika, Allah yayi ta memeta wannan ne liyakuna lahu alhujjatul baliga, dan Allah ya riƙi ƙarfar hujja akan mutum cewar me in an shiga aljanna ba a fita. Sai ta yayi za mu shiga hadisi ko na farko. Wa haddathani Ishaq an Ahmad an ibn Wadda an ibn Abi Shayba qala haddathana Muhammad bin Bishr qala haddathana Muhammad bin Amr an Abi Salmata an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'ta bil mauti yawm al qiyamah. Tashi hankali masu ba mu ana ba su. Eh, wanda muke tsoronta ita ma gaban mu za a zo a yi. Allah ta yu'ta bil mauti yawm al qiyamah, za a zo da mutuwa ranar kiyama. Fa yuqafu ala sirat, za a tsaye da mutuwa akan sirat.
Fa yuqalu, za a ce, ya ahlal janna, ko su za a yi sanarwa, ya ku ‘yan aljanna, me za su yi? Fayattali'un, sai su leƙo, amma kuma kha'ifina wajilin an yi khurujin makani, suna tsoro, suna fargaba, yanzu mun shiga aljanna, kada je hudda mu ne za a yi. Kamar kai ne in ka je ka mazauna, ka samu guri mai kyau ka zama, sai a ce ina wani, ka ce yanzu in je in tashi wani ya zama ne ya zama guri. To sai shiga aljanna kuma za su ji an kira su, to sai ke tsoron kan aje guri za a sauya musu. To shi ne ta maka kha'ifina, suna matsorata, wajilin, suna fargaba, an ya khuruju min makanihim, kan aje a hudda su daga ina gurin su, allazi hum fi, wanda suke cikin shi. Su tsoro za su a kai ka samu guri ka zauna, ka samu gado, kuma a kiraye ka, kana ji a ce me ta tashi, sai dai aljanna babu nasaf, in ka shiga ka shiga. Summa yuqalu, za a leko gurin ogayen a ce ya ahalan nari, ya ku ‘yan wuta, suka ji su kuma fa yattali'una, za su leko, amma su mustabshirina farihin an ya khurju min makani, su ko farin ciki suke, Allah sa guri za a sake mana. Su ‘yan aljanna an kiraye su suna tsoron kar aje mugun guri za a kai su, su kuma ‘yan wuta a daman nema suke kiraye su, ji suke guri za a sake musu. Ce a maka mustabshirina, suna annashuwa, farihina, suna farin ciki, wai an ya khurju min makani, Allah sa wuta sai gurin su alladhi hum fi. Fa yuqalu lahum, za ta kai ku zauna, wannan kiran da muka yi ba kiran sauya guri ba ne, kira ne za mu muku na kowa ya zauna inda yake. Subhanallahi. Za a ce musu hal ta'rifuna haza, a dago mutuwa, kun san wannan? Qalu, su ce na'am, to kun san shi wannan, ai na gan shi a wani dare da ya je mini. In ya je maka da wararen kaya, ka ce na san shi, ya je amshire na, yana ce min ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbik radiyatan mardiya fadkhuli fi ibad. Ita ce na tuna kalmar da yake gaya mini. In kuma wancan da ce kai na tuna yau yadribuna mi wujuhahum adbarahum, ana ta tsuku, ana ta akhriju anfusakum, na san shi ce ina ce ni zan huɗu ran ma fa, ai ban na mance shi wannan. A ce a kuma gane shi. Qalu, za ce eh na'am, rabbuna hazal maut, wannan mutuwar ce. Fa yu'maru bihi fa yuzbah ala sirat, Allah zai umarni a yanka mutuwa akan me? Akan sirat. Thumma yuqalu, sannan za a faɗa lil fariqaini kilayhima, da dukkan gungun guda biyu, da na aljanna da na wuta, za a ce khuludun fiha, khuludun fi ma tajidun la mauta fiha abadan, ku dawwama cikin abin da kuka samu, ba mutuwa har abada. Ƴan wuta kuma bakin ciki sai ƙaru. Mun fahimta? Su kuma aljanna sai su ƙara samun kwanciyar hankali. Wa haddathani, shine mahallin shari kenan, khuludun fi ma tajiduna la mauta fiha ba'd. Sai hadisi na gaba, wa haddathani abi an Ali bin Abi Dawud an Yahya qala haddathana Uthman an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, ناجم أيكن الله يناتي إذا دخل أهل الجنة الجنة, idan ‘yan aljanna suka shiga aljanna, wa ahalun narin nara, ‘yan wuta ma suka shiga wuta, nada munadin, wani mai kira zai yi kira, wani mai sanarwa zai yi sanarwa, zai ce ya ahalar jannati, ce ya ku ‘yan aljanna, khuludun fala maut, ku dawwama babu mutuwa, ba ƙara mutuwa. Wa ya ahalan nari, ya kuma ‘yan wuta, khuludun fala maut, ku dawwama babu mutuwa. Wa kullun khalidin fi ma huwa fihi, kowanne daga ciki zai dawwama cikin abin da ya samu kanshi a ciki. Hadisi na gaba daga Yahaya ƙala ya ce haddathana Nu'aym ko bin Yahaya an Zakariya bin Abi Za'ida عن أبي إسحاق الحمداني عن عاصم بن ضمرة عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال يتي تو كجوا mulura wannan hadisi magana wane ce? Ali bin Abi mai suna hadisi wannan ha ma marfu'i mai suna hadisi mawqufi ne, amma hukuncin shi hukuncin marfu'i ne. Sahabi in yau wani abu suna hadisi mawqufi, wa in aka ce annabi ya ce sunan shi marfu'i, to a nan me yasa za a bashi magana marfu'i? Duk lokacin da sahabi ya rawaito hadisi, in dai abin da ya shahi gaibi ne, ko aljanna ko wuta ko kabari, babu ijtihadi. Tabbas a bakin waye ji? Annabi ya ji. In masala ce ijtihadiyya, sai a ci a kula kaza, tana wa ra'ayin Aliyu ne, tana wa ra'ayin Umar ne, in masala ce fiqhiyya. Amma abin da ya shahi tauhidi, in dai sahabi ya ce kaza, to hadisin mawqufi ne, amma hukumu hukumul marfu, hukunci hadisi ne marfu'i gare shi. Duk masail kin da ya zama to ta ta'allaka bi maza bil aqida, kabari, wuta, aljanna, hutare, abin da babu ijtihadi, to tabbas matsayin mai gare shi marfu'i. Cha yayi iza tawajja ahlul jannati ila aljanna, to kaji Allah samu ne, idan an aljanna suka juya za su je aljanna, an kare hisabi. Me za su yi? Marru bi shajaratin, za su fita gindin wata itaciya, ya min tahti saqiha aynani, ƙarƙashin jijiyoyin nata za a samu ido guda biyu su ga wuta ƙarƙashin mai itaciya. Wannan idan ƙarƙashin menene? Wata itaciya ce. Za a samu ido guda biyu na ruwa. Ɗayan yashrabuna min ahadihima, daga idan ɗaya za su yi kashen mai ruwa daga idan ɗaya, ido biyu ne. Fatajri alaihim nadratan dan na mai nadratun na'i, ayak Allah ya ce nadratun yusqauna min rahiqin maktum wa fi dhalika. Bayan me ya ce? Ha, aina a nadratan ha to ai din kai wannan tanayi. Wa ma adraka to inna al-abrara to ala al-ara'iki ta'rifu fi wujuhihim nadratan ta'rif, kana ganewa a wasu kwarjinin ni'ima, kana ganin su daga fuskar zaka mai kawai ka san a cikin yaban. To me zai yi musu nan kwarjinin? Ashe ka ji uwa ne za su sha nan ƙarƙashin wata itaciya. Daga sun sha cewa maka fatajiri alaihim nadratu maza annabi, sai kwarjini na ni'ima ya gudana ne a fuskar su. To daga rannan fala tugayyiru maza absharuhum, fata su ba ta canzawa. Mu ne ga kwana biyu za ta koɗe ta yi kaza. Allah ta mai abshar jamu ne na mai na bashar kenan, fata su ba ta mai ba ta canzawa. Wala tash'afu ash'aruhum, haka nan gashi su bai ƙara yin ƙura. Ash'asa akbar, ash'as shine menene kenan? Cakuyewar gashi ga gaggan mutum ne anan baka caje ba, in baka sarcewa zai mai buta ta. A Allah ta mai gashi su bai kenan, ruwan zai sa ni fata su gashi su ya zama to mai lamshi ne. Ai da ba shi ne ƙwaryin ni'ima, da ka ga ni'ima ka san me akwai ni'ima, zai zama to gashin ma za ga yana liyam. Shi yasa ya ce maka ba yadda zai fatar ba ta canzawa, kuma gashi su bai cakuyewa. Ba da bayan me ba da ai ba da shurbi min hadha, bayan sun sha daga wannan me ruwan. Summa yashrabuna min al-ukhra, kenan shi wancan shan na gyaran wata ne. Allahu akbar. Shi na gyaran huska, na gyaran wata ne, na gyaran jiki ne, fata ta gyaru, gashin jiki yayi me ya gyaru. Sai ya ce maka summa yashrabuna min al-ukhra, sannan kuma za su sha daga wancan idan na biyu. To shi kuma fa yakhruju ma fi butunihim min adha wa qaza. Kaji ka zo a duniya an ci kaza, an ci kaza, babu kyau.
Hal ya sa maka wata cuta? A'a, shi wani ruwan ka sha shi, duk wata ƙazama ta cikin ka zai azumta ta, wankin ciki za maka karo. Yanzu kuma abincin alheri zaka je ka sa shi, kada je game da na da wancan na cikin kawai da samu matsala. Shi wani ruwan daga an baka na biyu, a'a, shi na wankin yan hanji ne. Sai a maka idan sun sha, fa yakhruju ma fi butunihim min adan wa min wa qadha, duk abin da ke cikin su na aza da zai cutar da su, wa ƙaza ko na datti mai dauɗa, mutuwa zai. Kaga Allah ke dan ka san aljanna ba gidan ƙazamai bace, ba a sa ka kana dan waruwari ba, a sai an ji an gyara ka, sai an maka kwalliya za a saka ne. Wannan magana muke ba shiga aljanna ba, akan hanyar aljanna ne za su sha ruwa, ido ɗaya ya gyara wata, ido ɗaya ya zubda ƙazamtar da ke ciki. Summa tastaqbiluhumul mala'ika. Allahu akbar. Sannan sai mala'ika so taryansu. Allah ka samu ne Allah. Mala'iku za su tarbe su. Wani mala'iku ne? Su ne khazanatu aljanna, masu gadin aljanna. Fa yaqulu lahu, za su ce musu: salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Amincin Allah ya tabbata a gare ku, tibtum, kun zama to na gari, fadkhuluha, yanzu ku shiga aljanna, khalidina, kuna madawama. Shine mahallin shahidi, fadkhuluha Khalid, shine mahallin shahidi. Mun gane kenan. Kaga a wannan ya gaya mana wannan tun kayan aji aljanna ta yi, sai an tsara yan aljanna, fatar ta gyaru, cikin ya gyaru, ka je ka fara ɗaukan abinci lahiyayye. Sai hadisi na gaba daga Yahya qala wa haddathani Sa'id an Qatada anna Abdullahi bin Amr qala ma nazala ala ahli an-nari ayatun ashaddu min qawlihi. Kuyi kasa aya tsakanin parenthesis, fazuqu falan nazidakum illa azaba. Can ma da makare na sama wannan, salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidin, ai kasa su tsakanin mai bainal qausaini. Mun fahimta. Sai ta yi yace Abdullahi yace, Qatada, Abdullahi bin Amr yace, wallahi babu ayar da aka sabko wadda tafi tsanani ga kafirai kamar me? Kamar fazuqu falan nazidakum. Dan Allah ka jiwa, fazuqu, wai ku dandana, falan nazidakum, ba ma ƙara muku ba komi. Kai ka yi tsammanin sassauci za kawo shi ake ta menene? Al zammu bima yashbil madahu. Kai ji kake sassauci za a kawo, an ce ku ɗanɗana, ba ma ƙara muku ba komi, sai dai kai tsammani kin sai dai kin menene, wani sassauci za a samu ta maka illa azaba. Ya subhanallah. Kaga ba ku ɗanɗana azaba, ba ma ƙara muku ba komi, sai me? Sai dai azaba. Kenan kullum azabar ne ai da sa'uriquhu sa'ud, haka Allah ga man azaba me ƙaruwa take. Ta maka ƙala wane shi Abdullah bin Umar da yazo fasara ko fahum fi ziyadatin min al'azabi abada, su kullum suna cikin ƙarin azaba hal al abada. Ya subhanallah. Hadisi na kafin ƙarshe daga Yahaya wa qala Sufyan balagani annahu, labari ya saki balagiyat, labari ya zo mini, balagiyat, balagani, labari ya same ni, annahu idza kharaja minan nar man ukhrija, idan wanda aka fidda daga cikin wuta za a suka fita, idan ka ce iza kharaja man ukhrija minan nari, idan wanda aka fito daga wuta suka fita, yanzu an huda na hudda, ka san za a yi ta ceto annabawa su mala kowaye. Idan an kare ceto, an kare yanzu, an kare yi, to duk wanda gani a wutar wannan bayan mai an kare inda baka fito ba, to akwai munin abu zai same. Kaga in sun fito, falam yabqa fiha maza ahlu. Mun fahimta can falam yabqa fiha, sai dai kome, sai dai illa ko falam yabqa fiha ne, sai dai illa ala khulud zanta zai zuwa. Mun fahimta, falam yabqa fiha illa, kenan babu wanda ya saura a cikin ina a wuta sai wanda za su dawo. Tun ɗan ba kaddara ba illa kin bai ba, baka ce ba wanda ya saura a cikin ta. Mun bai baka ce mai falam ya baka fiya mu ba anu kuri sai ka bake kaman ka ce mai masu dawa ba su ba saura a cikin ta, su kuma su ne suke saura ne a cikin ta.
Fa inda zalika yaqulu ahlun nar, a wannan lokacin ne 'yan wuta za su yi ka cewa, sai ku yi farantas ayaci kenan, za su yi ka cewa rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Za su yi ka cewa kaga yanzu an hudda na huddawa, an hudda na huddawa, yanzu an ƙare. Duk wanda gani a cikin wutar yanzu ne dan dawama ne. Za su yi ka cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, ka fitar da mu daga cikin wannan wutar, fa in udna, in hal muka sake irin wancan aikin, fa inna zalimun, lalle mun san mu azalimin. A in kuna so ku ƙara ma mana, wai a hudda su, in mun wuta, in mun sake irin wannan, mu da kanmu mun san me. To fa yaqulu Allah, sai Allah ya musu qala khsa'u fiha wala tukallimun. Allah ta kure mun baki, kar ku musu mutu. Ikhsa shine kaman rin baki. Ikhsa'u fiha, ku yi shiru a cikin ta, wala tukallimu, nan ba gurin magana ba. Fa iza qala zalika, in Allah ya ga musu wannan maganar, yanzu utbiqat alaihim, shikenan. Ai da mata maka menene? Sai maka a cikin suratul Buruj ko ce karanta a can da kita menene? Kita alaihim musada fi amadin mumaddada. Musada sai a toshe cikin dabak kenan, sai a kawo sai a riya, kuma sai a kawo su gimshi dai, sai a toshe shi, an kare. Zo ka ji ma sai hadisin na gaba zaka ji kan tsoro a ciki. Kai, Allah kana da shiga wuta. Ta fa iza qala zalik, idan Allah ya ce me ya ce, idan ya ce musu ikhsa'u fiha wala tukallimun, utbiqat alaihim, za'arihim wutar aka su, falam yakhruj minha ahad, shikenan an ƙara ba mai ƙara wuta daga cikin wuta. Qala Yahya wa balaghani an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala idza baqiya fi an-nari man yukhalladu fiha. Kaga ko idza baqiya, kaga ainihin isbat ne kawo, ba nafi ba ne, ta ai nafi ne kawo, sai an sa illa. Nan ko ta maka idza baqiya fi an-nari, idan wanda suka yi saura a cikin wuta, man yukhalladu fiha, waɗanda za a dawwamar da su ne a cikin wuta, faju'ilu fi tawabit, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sa cikin mai tabut, cikin sanduki ma akwatuwa, a ko ya kasa akwati aka kare da shi. Za a cikin tawabit, ba tabut ba, tawabit, cikin sanduki. Ce maka summa ju'ila, fa ju'ila fi tawabita min narin, na wuta ba, kuma fiha masamiru min nari, kuma a ciki akwai kusoshi hallo na wuta a cikin tabutu, kuma za a sa masamir, kusoshi na me? Na wuta. Summa ju'ilat at-tawabitu fi tawabitin ukhra, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan za a sake ɗaukar wannan akwatin a cikin me? To kaji ina akwatin amarya ne game da mai dozi, karama cikin karama, karama aka za wa 'yan wuta. A ƙaramin tabutun za a sa cikin mai bi mishi, mai bi mishin. Inna lillahi, kalmar cikin wani Allah sai maka thumma ju'ila tawabitu fi tawabitin ukhra, thumma ju'ila tilka tawabitu halu fi tawabitin, haka za a yi. Fala yarawna ahadan yu'azzabu fi an-nari ghayrahum, ba za su gaba wani wanda ake wa azaba a wuta in ba su ba. Inna lillahi, ba sa ganin kowa. Lahum fiha zafir, za ka sana zafir, zafir shine karan da mutum ke fito in ya ci kir kir, karan da ke daga cikin me? Daga cikin ƙirji, shi ya shinkori. Wa hum fiha la yasma'un, kuma su a cikin aljanna ba sa jin komi sai azabar kaɗai suke ji, ba wata magana mai daɗi a ciki. Wannan shine bayani akan wannan babin da ke mana bayanin aljanna da wata duk wanda ya gari ya shiga ya shiga. Dama dama muka ce magana da malam yake magana la ne ba sa kare, ba sa kare. Mun ce a iya shiga wuta, a wuta a koma ina? Aljanna. Amma ba a shiga aljanna a wuta a koma ina? Wanda zai rahmar Allah, ita ce rahmar da Allah ya wa bayi. In ka shiga aljanna kawai ka shiga, amma in ka shiga wuta ana sa ran in aikin ka ya kaddama ta mata gidan wakahi ne, tana in ka cinye aikin mutum kuma a yi ceto, a yi ceto. To in kuma na ƙara ceto kaga babu wanda ya ce annaba ba cece ka ba, manzanni ba cece ka ba, Waliyai.